Kamar yadda Hausawa kan ce, wani abu kan matar sarki, da da idon da ta gani. To sai dai mai yiwuwa tana da idon amma bata gani ba, saboda hankali shine gani. Wani ya shiga birnin Kano ya kewaya cikinsa, ya shiga birnin Legas ya yawo a cikinsa, ya shiga birnin tarayya Abuja ya kewaye ko'ina a cikinsa, amma bai ga titin mota ko wani abin hawa ko wani gini ko da guda ɗaya ba, duk kuwa da manya-manyan ƙawatattun gine-ginen da ke cikinsu, waɗanda kai ka ce ba za a tafi a bar su a duniya ba. Alhali kuma an ja hankalinmu akan cewa dukkan abin da ke doron ƙasa shi ma ƙasa ne, wato wa kullum lazi fauqat turabi turabu, dukkan abin da ke kan ƙasa shi ma ƙasa ne. To ma'anar maganar dai gaba ɗayanta shine, shin me yasa wasu mu 'yan adam waɗanda mu kanmu an halicce mu da turɓaya, aka sako mu a doron ƙasa cikin wannan duniya bisa turɓaya, muka fi mayar da hankali wajen gina manya-manyan ƙawatattun gine-ginen rayuwar duniya a bisa turɓaya, amma kuma ba mu damu da gina rayuwar makwancinmu na ƙarshe, wato inda za a turbuɗe mu a cikin turɓaya? Hakanan kuma rana ta ƙarshe, ranar da wasu idanuwa za su raina fata, har wasu mutane cikin ruɗewa za su riƙa faɗin ya laitani kuntu turaba, ina ma dai za a mayar da su turɓaya. Don haka ‘yan uwa al'umma, kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Bugu da ƙari, mai hankali da lura shine yake iya gano baƙin zare a toyi. Allah ya ba mu ikon yin nazari da fahimta, amin summa amin.